Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai mutumin da ya mari uwarsa akan matarsa. Uwar ta zo ta rasu, shi ya rasu, daga baya matar ta rasu. Hannu uwar suke musu da matarsa, musu yake karewa. Ya ce wa matar ta yi shiru ta ya ce uwar ta yi shiru ta ki, sai mari uwar. Saboda irin jinƙai na uwa, sai take cewa ni ba marin ya dame ni ba, ya mari ni ne a gaban kishiyata. Da ya sa ni a ɗaki ya dake ni ba mai jin labari. Akwai wani mutum da aka yi, yana cikin tabi'ai, maybe kuna jin sunansa, Uwaisul Qarani, da ake ce masayyidu tabi'in. Uwaisul Qarani tabi'i ne a magana mafi inganci, amma an haife shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai gamu da manzon Allah ba. Me ya hana shi gamu da manzon Allah? Saboda tsabar biyayya da hidima da yake yi wa babarsa. Babansa ya rasu, mamar ke raye. Akan wannan bai samu ikon ya bar Yaman ya zo garin Makka ko Madina game da manzon Allah ba har manzon Allah ya bar duniya, kuma yana so ya zo ya gan shi. Kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin Hilyatul Auliya a littafi na biyu namba na 87, ya ce akan wannan ne ya rayu da annabi duk shekarun da aka bai ta gaba da manzon Allah ba. Saboda me? Saboda hidima wa babarsa. Sayyidina Umar fa duk ƙarfin imaninsa da ƙoƙarinsa da addini, manzon Allah ya masa wasiya da cewa wani mutum zai zo shi, sunansa Uwaisul Qarni, in ka gamu da shi ka roƙe shi roƙa maka Allah ya gafarta maka. Sahabbai ake wa wasiya, tabi'i zai zo, in kun ci karo da shi ku roƙi addu'arsa. Ka duba hadisin iya cikin Sahih Muslim, hadisi na 2542. Manzo Allah ke cewa ya'ati alaikum Uwais bin Amir. Asalinsa Uwais, sunansa Uwais bin Amir bin Juz bin Malik al-Muradi al-Qarni al-Yamani. Annabi ya ce ya'ati alaikum Uwais bin Qaran min amdadi ahli al-Yaman, lahu barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirhamin, lahu walidatin wa huwa abar wa huwa barrun biha, law aqsama ala Allahi la abarra, fa in istata'ata an tastaghfir lah faf'al. Annabi sai ke cewa sahabbansa wani mutum zai zo muku daga ƙasar Yaman, daga cikin Murad, daga cikin Qaran, sunansa Uwais bin Amir. Zai zo ya taɓa samun cuta na baras. Me baras da Hausa? Kuturta haka, kaman kuturta ko kuma ƙazuwa haka. Ya warke, abin da ya saura a jikinsa bai ɓace ba shine kwatankwacin girman dirhami, kaman ka ce kwatankwacin sile irin na da, akwai taban a wurin, shi bai ɓace ba. Baya ga wannan, siffarsa mafi girma shine yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Huwa barrun liwalidatihi, yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Akan biyayya gare ta manzon Allah aka aiko shi ya zo Makka ya koma Madina. Uwais bai samu gamuwa da shi ba. Me dalili? Ba zai iya tafiya ya bar mamarsa bai mata hidima ba. Zai zauna ya dafa mata abinci, ya wanke mata kayanta, tana da buƙatar banɗaki ya kai ta banɗaki, ta biya buƙata, ya mata tsarki, ya fito da ita. Akan wannan har manzon Allah ya koma ga Allah ba su haɗu ba, kuma ya imani da shi. Annabi yake cewa Sayyidina Umar da sahabbai law aqsama ala Allah la abarra. Ba ma addu'a ba, idan ya ga dama yayi rantsuwa, yayi takife rantsuwa, duk abin da ya ce zai faru sai Allah ya aukar da shi. Idan ya kalli sama ya ce wallahi wallahi duk bishiyoyin anguwar garin Abuja wallahi sai sun faɗi yau, yau ba za su kwana ba. In ya faɗa wallahi Allah zai kada duk bishiyar da ke Abuja. Sai ya ce Allah ka kada bishiyoyin ba.
Idan a rani ya kalli sama ya ce, "Wallahi a nan gaba minti 3 Allah sai ka yi ruwa," wallahi Allah zai yi ruwa. Su bayan Allah ba sai sun ce Allah ka ba mu ruwa ba, idan ma suka rantse don Allah ya barrantar da su, ya nuna iya tare da su, duk abin da suka faɗa haka yake faruwa. Annabi ya ce idan zai yi rantsuwa akan abu, wallahi zai faru. Kawai ya ce wallahi gobe kaza sai ya faru. Ai akwai wanda yana masallaci manzon Allah a zamanin tabi'ai, sati aka yi ana du'a wa istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake, amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallaci, a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo. Yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da ka biyu, sai koma gefe. Bai ganni ba, bai san na ganin sa ba. Yana idar da sallah ya ce, "Ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa yau. Allah, sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna, Allah baka ba su ruwa ba. Wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa." Ya ce wallahi iya faɗa ka sai ce, wani mahaukaci ne ke cewa sai Allah ya ruwa? Mu da muke ta lallabawa, muke ta roƙo, kuma ya zo ya ta kife. Wani ma ya kawai ka ce sai ya yi ruwa, mu muna ta lallabawa, muna ta istighfari, abu ya ki zuwa, kai zaka samu a rikici. Ya ce ina ce na ce wannan mahaukaci ne, ka ce sai Allah. Ya ce wallahi ina mamakin sa, bai sauke hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko.